Umar, ƙasa ta taɓa girgiza a lokacin Sayyidina Umar. Fadaraba yadahu alayya, Umar sai ya buga hannunsa akan ƙasan lokacin da take girgiza. Wa qala malaki, sai ya ce me ya same ki? Me aka miki? Malaki, me aka miki? Amma innaha law kanat alqiyama, ya ce inda alqiyama ce ta tsaya kika fara wannan girgizan, haddathat akbaraha, to da ta ba da labarin kanta da kanta. Idan na tashin duniya ne, kasan za ta dinga ba da labarin kanta. La ilaha illallah. Inda aka share aka yi filin ƙwallo, jawabinta daban. Inda aka ware aka yi club, jawabinta daban. Ita ce suran da za mu fassara wannan satin insha Allah. Wasu club nasu iza zulzilatil ardu zilzala, za ta yi jawabi. Duk abin da aka yi a gidanka, ƙasar a anguwan, kowa zai ji jawabin da take yi. Wani bai san me yake faruwa a cikin gidanka ba. Ƙasar, kagarin ƙasar, wannan 50 by 50 da ka sani, shi zai ma mutanen anguwan bayani. Sai ya ce to ki natsu, ba tashin kiyama ba, don inda tashin kiyama ne da kin fara wannan jawabin. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kana yawmul qiyama, idan alqiyama ta kasance, falaysa fiha zira'un, to babu wani gu a bayan ƙasa da ya kai zira'i ɗaya. Zira'i ɗaya shine daga kan wannan yatsan zuwa gwiwan hannu haka. To babu wani gu a ƙasa da ya kai zira'i, wala shibirun, ko kuma ya kai shibiri ɗaya, illa wa huwa yantiq, face gun yana magana. Gefen kanan yana magana, inda zaka saurara zaka je yana faɗan abin da aka yi abun. Anan wani yayi zina da wacce, a nan wani yayi zina da wacce, a nan wani yayi kaza, a nan wani yayi kaza, a nan aka saci kuɗin wani, a nan aka kashe wani. Kowane sashi zira'i guda ko shibiri ɗaya, kowanne yana faɗan abin da aka yi abin shi. Malam wani yana cewa a nan wani yake kiyamun laili, a nan wani yake kaza, a nan wani yake kaza, a nan wani yake shan ruwa idan an yi azumi, a nan wani yake kaza, a nan wani yake kaza. Ai malam, ƙaryar kowa za ta kare in dai bai bi Allah ba. Babu wani waje, laisa fiha zira'un wala shibirun, babu wani waje zira'i ɗaya ko shibiri ɗaya, illa wa huwa yantiqu, face gun yana magana, yana jawabin irin abin da ya faru a wannan wajen. Wa zakara al-Imam Ahmad an Safiya qalat, an ambato daga al-Imam Ahmad daga Safiya qalat, tace zalzalatil madinatu ala adi Umar, Madina ta yi girgiza, an yi girgizan ƙasa a Madina a lokacin Sayyidina Umar. Faƙala, sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ma asra ma ahdastu, menene sabon abin da kuka fara, menene mafi gaugawan abin da kuke aikatawa na saba ma Allah? La in adat, idan ƙasa ta sake wannan girgizan, la usakinukum fiha, baran sake zama da ku a cikin garin ba. Haka sabai suke, haka sabai suke. Wani ne ya zo, hadisi ne ingantacce, irin dan wannan harba dan dutse da ake yin nan, ya zo ya samu dan uwansa. Annabi ya hana ka sa wani abu akan dan farcen ka harba shi haka. Annabi ya yi doka ya ce ba kyau wannan harba abin da kake dutse da kake yi akan yatsa. Annabi ya ce ba zai kashe maka abin farauta ba, ba zai kashe kurciya ba, ba zai kashe hasbiya ba, ba zai samar maka da abin farauta ba. Annabi ya ce amma zai iya fasa idon mutum. Sai zo ya samu wani dan uwansa yana zaune a dakali yana harbawa, ya ce a haka ne nan manzon Allah ya hana alaihi salatu wassalam. Ya mishi nasiha ya wuce, ya saba. Annan sai da same shi yana harbawa. Kai ba na ce maka manzon Allah ya hana wannan abin ba? Gaskiya ba za mu shirya ba in baka daina ba. Ya zo ya sake ya same shi na yi, ya ce wala har na mutu sama ba za ta mana rumfa da kai a gari ɗaya ba. Ga Bilal nan ɗan Abdullahi bin Umar, jikan Sayyidina Umar, akan wannan hadisin zuwa masallaci da annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidillah, kar ku hana matanku bayin Allah zuwa masallacin Allah. Idan matarka ta ce za ta je masallaci, annabi ya ce kar ka hana ta.
Bilal ganin yadda waje ya cakuɗe, waje ya rikice, sai ce kai, ni kan wallahi ba zan bar matana ta je masallaci ba a yanzu. Abdullahi dan Umar ya ce mishi, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ya ce mishi, na sani baba. Ka san wannan maganar martani wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kar ku hana su, kai kuma ka ce za ku hana su. Ya mishi zagi, zagin da bai taba ma wani ba. Ya ce kuma har na mutu baran sake magana da kai. Akan me annabi zai hana kai kuma kai? Malam, kaji masu bin annabin gaskiya, masu bin annabin gaskiya. A hadisi ingantacce annabi ya ce duk abin da ya same ka na bakin ciki da takaici da ya dame ka a duniya, annabi ya ce ka jajanta ma kanka rashi na. Duk abin da ya same ka a duniya, annabi ya ce duk abin da ya same ka a duniya ya kunzuge ka, ya cunkuse maka, damuwa ta dame ka, annabi ya ce bai kai rasa ne da kai ba. Ya ce ka dinga jajanta ma kanka rasa ne da kai.